وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء الله ولكن أكثرهم يجهلون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره مقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Allah subhanahu wa ta'ala yana ba mu labari har yanzu, yana ba mu labari akan kafiran da suka bijirewa annabawa, irin abubuwan da suke na karece-karece. Jiya mun kwanan da Allah yana ba mu labari yana cewa suka rantse da Allah, wa aqsamu billahi ja'at aymanihim la in ja'atuhum ayatun la yu'minunna biha. Suka rantse da Allah cewa idan ayar da suka gaga ta zo za su yi imani da ita. To Allah yana gaya manzo Allah ya gaya musu saukar da aya wannan abu ne wanda yake wurin Allah, kuma wa ma sanar da ku cewa an ayar ta zo gida ba za su yi imanin ba. To Allah yana ba mu labari shine nan sai Allah ya gaya mana da kanshi yake cewa walau annana nazzalna ilaihimul malaikata, wallahi da za mu saukar musu ma da mala'ikun. A farkon wannan sura mun bayyana cewa an saukar da wannan sura ne jimlar ta gaba ɗaya, ba kamar yadda ake saukar da ayo kaza aya kaza aya kaza har sura ta cika ba. Wannan jimlata aka saukar da ita lokaci guda a Maka. To sai dai idan aka faɗa haka to wannan kamar ya ɗan yi fito na fito da saukan wannan aya, domin dalilin saukan wannan ayan an aka ce kafirai ne suka ce kaza, ko lokacin da kafirai suka kagi waɗannan ayoyi cewa a saukar da aya kaza da aya kaza wannan sura ta sauka. To a cikin sura akwai wannan aya wanda ita ne take ba su amsa. To amma kasancewan ayan daga cikin wannan sura tana da dalilin saukanta keɓantacce, dalilin da yasa aka saukar da wannan ayan. Bayan mun bayyana cewa an saukar da suran jumlanta lokaci guda, to fa zalika mimma yasabu alal mufassiri, wannan abin shi ke ba masu tafsiri wahala, ya za su danganta saukanta jumla da kuma saukan wannan ayan. To ala kulli halin su waɗanda suke wa manzo sallallahu alaihi wasallam izgili kuma suke wa alqur'ani izgili tun a lokacin, wato mutum biyar ne, kuma mutane biyar ɗin nan Qurayshawa ne. Akwai Aswad bin Abdul Yagusa, ɗaya daga cikin su kenan. Akwai Aswad bin Muttalib, kaga duk Qurayshawa ne muka ce, kaga dangin manzo Allah ma kenan. Akwai Harisu, akwai Asi, Harisu bin Wa'il da Asi bin Wa'il, ƴaƴan mutum ɗaya. Sai kuma Abu Jahil bin Hisham. To waɗannan su ne su biyar wanda su suka fi kowa yi wa manzo Allah izgili, su suka fi kowa yi wa Qur'ani izgili, kuma dukkan su ƴan uwan manzon Allah ne. To sun taru zuwa wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai suka ce muna so ka nuna mana mala'iku idan kana so mu gazgata ka. Ka nuna mana mala'iku har sai mun tambaye su shin da gaske wannan annabi ne daga Allah? Idan mala'ikun nan sun ce eh da gaske kai annabi ne, to sai mu yarda da kai. To suka sake dawowa daga baya suka ce mu yanzu ma ba mala'iku muke so ka nuna mana ba, Allah muke so ka kawo mana Allah mu gan shi, mu tambaye shi akan gaskiyanka. Wani lokaci ma dai hakan bai yiwu ba. Suka ce to yanzu abin da muke so ka rayar mana da Kusayyu, shine kakan kakanmu. Kusayyu, kamar misali yanzu mu ɗauki misali mu ce a nan garin ne mutum yanzu yana kira zuwa ga Allah, sai mutanen garin sai mu ba za mu yarda da kai ba sai ka raya mana bawa, ka raya mana bawa mu ji daga bakin shi ya yarda da kai sai mu yarda. To suka ce da aka ka raya mana Kusayyu dan Kilab, kakan kakanmu, mu tambaye shi shin da gaske kai abin da ka faɗa gaskiya ne ko ƙarya ne. To shine sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya amsa musu, ya ce walau annana nazzalna ilayhimul mala'ikata, ya ce da za mu saukar musu da mala'ikun kamar tarahu, kamar yadda suka kaga suka ce a saukar da mala'ikun, da za mu saukar da su ɗin nan, wa kallamahumul mauta, ko mu tada shi Kusayyu din wanda yake ya rasu ya musu magana, wa sharna alaihim kulli shay'in, mu tattaro musu komai, wazidna ala zalika, kai mu ma ƙara akan abin da suka faɗa, mu tattaro musu komai kiblan, ya zama suna gani gashi a gaban su komai suna gani. Allah ya ce wallahi ma kanu liyuminu, wallahi ba za su yi imani ba. Allah ya riga ya sani, ya ce ba za su yi imani ba. Law ka haza kullan lama amanu lima sabaka fi ilmin Allah, da duk abin da suka faɗa zai auku ba za su yi imani ba, saboda tuntun Allah ya riga ya san dama ba za su yi imanin ba.
Illa an yasha Allah, sai dai in Allah ya ga dama to sai su imanin. Idan Allah ya so bawa ya zama mumini, shikenan sai ya zama mumini. Wanda kuma Allah bai so ya imani ba, to ba zai taɓa yin imanin ba. Allah ya ce walakin na aksaruhum yajhalun, sai dai yawan su, mafi yawan su jahilai ne. Aksarin nasu la ya'lamuna bizalika, yawancin mutane ba san haka ba, ba san cewa shi imani Allah ne yake cusa shi a zuciyar bawa ba. Da yawan mutane ba san haka ba, yawan mutane ba san haka ba. Shi imani ganin dama ne na Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan ayan duk da yake ta girma, aya ce mai girma, to la tumalu alal imani, ba za a ɗauke ta ce ita ne sababin imanin mutum ba, illa bi mashi'atillah tabaraka wa ta'ala, sai Allah ya ga dama. Domin annabi ma abin da Allah yake ce masa, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha'u ila siratal mustaqim. Ya Rasulullahi, ba za ka shigar da wanda kake so ba fa, Allah shi ke shirya da wanda ya ga dama zuwa ga hanya madaidaiciya. Sannan kuma mafi girman aya ba kamar tashin kiyama. To hatta tashin kiyaman Allah ya gaya mana, ranar tashin kiyaman za su ce ya laitana nuraddu wala nukazzibu bi ayati rabbina, ko da za a komar da mu wallahi ba za mu sake karyata ayoyin Ubangiji ba. Allah ya ce wallahi ƙarya suke, walau ruddu la adu liman hu anhu wa innahum lakazibuna. Da za a dawo da su duniya wallahi za su koma su maimaita abin da suke aikata wannan, za su maimaita. Ya ce ƙarya suke yi. To kenan tun azal ya riga ya tabbata cewa annallaha rashin min nurin ala arwahi, Allah wai ya yayyafa wani haske akan zukata. To waɗannan zukatan da wannan hasken ya taɓe su, to la budda lahum min al-imani, ba makawa sai sun yi imani. Wa man aqdahu zalika rashu, wanda wannan yayyafi na hasken kuwa ya kuskure shi, to la ta'ata an yi, ba zai yi ya zama mumini ba. Wal ayatu la tanfa'u, saukar da wata aya wallahi ba ta amfani. Mun ji yadda aka yi da mutanen Annabi Musa, sai da aka saukar musu ayoyi tara, tisa ayatun mufassalatin, haka Qur'ani ya gaya mana. Ayoyi tara a rarrabe, su ce in kana so mu imani da kai sai an mana kaza, idan aka yi kazan su koma kafirci, a saukar da azaba, sai a yayi azaban nan zami kaza. Haka aka dinga yi, haka aka dinga yi, ba su imani ba suka halaka. Da haka ba ta amfana illa ahlul hidayati wat tawfiqi, sai dai wanda Allah ya bashi shiriya ya bashi dacewa. Kowanne mu'jiza da annabi zai zo da shi, da kowane karama da wani wali zai zo da ita, sawa'un ilmiyatin kanat, na ilimi ne au gaira ko waninta, to fa hiya tarbiyatu li ahli zamani, wannan zai zama tarbiya ne ga ahalin zamani. Shi kuma tarbiya, ko ƴaƴan da ka haifa ne baka suka ce gaba ɗaya ka tarbiyantar da su duka sun bi tarbiyanka ba. Dole dole sai ka samu wani wanda shi kuma za ka ya bijire ma tarbiyan naka, kai yi kai iyayenka, kai yi kai iyayenka. To ita wannan ayan kawai tana sauka ne a matsayin tarbiya ga su mutanen zamanin. Wa man kana musta'iddan ya tarabba bi awwal isharatin, wanda dama an tattali zai imanin, tarbiyan farko ko sai ga ya ɗauka, wayan tafi sai amfana da ita. Wa man lam yakun fi istidadan, wanda kuma ba tattalin tarbiya tare da shi, ya kula sai ka yana cewa lawar aina murshidan haqqan latamassakna bi zelihi, da a ce mun game shiryatarwa da gasken gaske, to da mun yi riko da gezansa, wala ta'allaqna bi, da mun dan fara da shi. To wannan wala zuwa faqa wallahu wa qabalatu inayatillahi, wanda Allah ya bashi dacewa kuma keɓanta na Allah ta fuskance shi tabaraka wa ta'ala, yajidul murshid aqrabu ilayhi min an yatlubu, sai ya sami mai shiryawa kusa da shi, ba ma sai ya nema ba. To shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu labari cewa imani da bil mashi'ati laysa bil ayati. Shi imani wato ganin dama Allah ne, ba wai saukar da wata aya ne ke sa imani ba, a kawai ganin daman Allah ne. Ita aya ana ganin ta zahiri da idanuwa, walakin la yaraha illa muwaffiquna, wanda Allah ya bashi dacewa shi ke gani. Kaga wani abu ya faru, da a ce muna da basira, duk wani mataki da ke faruwa na rayuwar mu aya ne. Duk wani mataki da ke faruwa na rayuwar mu aya ne. Misali, zaka wayi gari kai hatta canzawan yanayi kawai ya ishe mu aya. Ana lokacin sanyi kaga ba ka da ikon ka fito sai ka sa kaya da yawa, ko ka rufa, ko ka rufe ko ina na jikin ka, baka so nuri ya bayyana. Ana cikin wannan yanayi sai kaga cikin lokaci guda wani yanayin kuma ya juya, wanda inda so samu ne ma kai ka tafi ba riga. Kamar halin da muke ciki yanzu, ka tafi ba riga kawai kana ganin shi ya fi maka. Ana cikin haka sai wani zamani ya zo Sai ya zama kullum za ka yi tafiya kana jin tsoro, bari in ɗauki lema, mai yiwuwa za a yi ruwa, bari in tattara komai in sa a ɗaki kada in tafi a yi ruwa ya jiƙa. Ana na haka sai wani yanayi ya zo wanda tunaninka ma baya maka tunanin wayoyi za a yi wani abu wai shi ruwa. Za ka barbaza komai a waje ka yi tafiyanka, ko ina za ka je ba ka tunani, saboda ka san ba lokacin ruwan ba ne. To juye-juyen wannan zamanin kawai ya isi mutum ishara ka gane cewa kai, lalle lalle fa akwai Allah. Kuma yana daga cikin abin da ya kamata ka gane cewa lalle Allah kadirun alama ya sha'u ne. Kana zaune fa lafiyan kallau kawai sai ka ji wani ɓangare na jikinka ya gama ciwo. Ba bigewa kai ba, ba komai ba, haka kawai sai kama ciwo kaman wasa, ciwo ne sai ga ya kai kwanciya a asibiti. Kuma Allah ya ga dama lokaci guda sai ga ciwon ya warke. Inda za a tambaye ka me ka sha ciwon ka ya warke, sai ka ce wallahi ni ban sani ba, dan na sha wannan, na sha wannan, na sha wannan, bai warke ba, amma ya warke. To irin wannan kaɗai ya ishe mutum. Zaka ga mutumin da ka san shi a garin ku da mutum ne ka karfa wanda yake in yi abu ma sai an tsaya ana kallo, sai a kai zamanin da zaka ga da kanshi ma baya iya tsaye da kanshi, komai ya ƙare, ƙarfin ne ya ƙare, kaga jiki ma yana rawa malam. Wannan kaɗai ya ishe mu ishara fa. To ire-iren waɗannan abubuwan da yawa ga sunan suna ta aukuwa da yawa da yawa da yawa. Za ka san mutum ɗan kasuwa ne, da ka san shi yana haja-haja da kuɗi, kuma ba ya fasa kasuwancin ba ne, sai ga wata rana abin yana yi da ƙyar da ƙyar yake ma samo kayan da zai ɗan kasa, da ƙyar ake samun na cefa ne, sai ka rasa to ina kuɗin suka tafi. To wannan wani abu ne wanda kullum Allah yake ba musu, ba sai lalai irin na kafiran zamanin manzo Allah ba da za su ce inda gaske ne a saukar mana da kaza, a saukar da kaza. A'a, a cikin mu kawai, a jikin mu kawai muna da ayoyin da ya kamata mu gane cewa kai, Allah fa Allah ne a jikin mu kawai. Wallahi ba sai ka kalli wani abin ba. Yanzu ana azumin nan ka ji ka jigata ka galabaita, amma ana shan ruwa, da ka sha ruwa, mu ɗauka ka ci dabino ka sha ruwa, ƙila kana ɗan kankana ka sha, sai ka ji duk abinka ya dawo, kuzarinka da ƙarfinka sai ka ji duk ya dawo, kuma kana harka kana walwalanka malam. Sannan za ka ga mutum da girma da ƙiba, amma sai ka ga yunwa ta galabaitar da shi. Sai ka ga wanda shi kuma bai da girman bai da ƙiban ya jure yunwa, yana ta harkoki cikin yunwa. To duk ire-iren waɗannan abin ayoyi ne fa Allah yake ba mu, yake nuna mana su ayoyi ne saboda mu lura mu gane cewa Allah nan a babu kamar sa. Na'am. Wa kazalika ja'alna li kulli ummatin
وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا ولو شاء ربك ما فعلوا فذرهم وما يفترون.
nabiyyin. Na'am. Allah subhanahu wataala ya ce wa kazalika, kamar haka ne, kamar yadda muka yi bayanin wannan cewa imanin nan ganin daman Allah ne, to haka ma ja'alna li kulli nabiyyin aduwan, kowane annabi sai da muka samu shi abokin gaba. Kamar yadda muka sanya waɗannan abokan gaban ka ya Rasulullahi, to kowane annabi ma haka yana da abokan gaba. Annabi Adamu babban abokin gabansa Iblis. Annabi Nuhu babban abokin gabansa ɗan shi ne na cikinsa Kan'ana. Annabi Ibrahim babban abokin gabansa Lamarudu. Sannan Annabi Musa babban abokin gabansa Fir'auna. Annabi Isa su kuma abokan gabansa shi kuma su ne Yahudawa. Shi kuma manzo sallallahu alaihi wasallam sai aka samu shi abokin gaban shi Abu Jahil. Abu Jahil da mutanensa da sauran jama'ansa. To Allah ya ce wa kadhalika ja'alna li kulli siddiqin, haka ma duk wani mai gaskiya shi ma sai ga mun sa mishi abokan gaba. Wahalun majaran har zuwa yanzu fa, ba wai daɗin ba. To haka Allah ya ce shayadinal insi, muka samu shaidanu na mutane, wal jinni da shaidanu na aljanu. Kowane annabi yana da waɗannan shaidanu na mutane da shaidanu na aljanu. Yuhi ba'dhum ila ba'd, sashi yana jefa wasu wasi a zukatan sashi. Zukhrufal qawli, su dinga cusa musu gwalagwalan maganganu, mumawihu min al-batili, amma kuma wanda yake cuɗanye da barna da bata. Shi sa mai abu da yake cewa wa khalifin nafsa wa shaydana wa asihima wa inhuma ma halaka nusa fattahimi. Wai da nafsinka da shaidan to kullun ka zama kana saba musu ne. Ko da sun tsantsanta maka nasiha, sun maka nasiha datsan datsan, to fattahimi ka tome su ka ce ban yarda da wannan nasihar naku ba. Saboda ita nafsu kam hassanat lazzatan lil mar'i qatilatan min haisu lam yadri anna summa fi dasami. Da yawa ne Wa ita nafsu abin da take yi, za ta shirya maka romo ne har yana ɗaukan ido. Yadda kana ganin za ka sha romo ka sha daɗi, min haisu lam yadri, ta yadda mutum bai sani ba, annas summa fi dasami, a ƙarƙashin roman nan akwai guba. To ita nafsu haka take, da shedan da nafsu kullum duk matsanka da kaga suke yi, da sanka da kaga suke yi, da nuna maka hanya da kaga suke yi, to suna so su hallakar da kai ne. To shine na Allah yake gaya mana, yuhi ba'dhum ila ba'd zukhrufal qawli gurura. Daɗaɗan kalmomi ne zaka ga suna jefa maka a kunnuwanka, amma gururin duka rudi ne, suna rudanka ne. Allah ce walau sha rabbuka, da Ubangijinka ya so, ma fa'alu, wala da ba za su yi wannan waswasin da muka ambata ba. In Allah ya ga dama ba wani shaidan da ya sai ma wani waswasi, in Allah ya ga dama ba za a yi haka ba. To fazarun, ka bar kafiran nan ya Rasulullahi, wa ma yaftaruna, da abin da suke kaga min al-kufri, na kafirci, wa gari da waninsa, min ma zuyina lahum, abin da shaidan ya ƙawata musu. Wannan an gaya wa manzo Allah haka ne kafin a umurce shi da jihadi. Waɗannan wato abokan gaban nan, a duk abokin gaba yana da amfani ga bawan da Allah ya zaɓe shi. Saboda Hausawa ma suna cewa hassada ga mai rabo taki ko? Idan babu abokan gaba mutum ba zai ci gaba ba yi. Ba zai ci gaba ba. Li'annahu yuza'ijunahu, domin su suke ingiza shi kullum. Fayarju ila khaliqi, sai ya koma ga mahaliccinsa, wa barihi, wanda ya kage shi. Domin da babu lallan yajid fil kauni man yuzihi, kai dan adam din da a ce a cikin talikai ba wanda zai cutar da kai, to da za ka karkata gare su ne da ɗabi'anka gaba ɗaya. Wai Maulana Shehul Islam yana faɗi, yana cewa la ta ta'allaman iza ra'aita izayatul khalqi liza khuliqta ajral aza minhum li alla tarkana ilaihim bal lil ilahi farkana. Yace wai kar ka ji zafi in kaga mutane suna ta cutanka. Eh, wannan ya cuce ka yau, gobe wannan ya cuce ka, jiya ma wani ya cuce ka, jibi ma wani zai cuce ka, gata ana ta cutanka. Sai ya ce wai kar ka ji zafi. Kamar an tambaye shi ne me yasa zaka ce kar a ji zafi, ya ce liza khuliqta, wai haka aka halicce ka yi, dama an halicce ka ne dan a cuce ka yi. Me hikima haka? Sai ce ajral azaminhum li alla tarkana ilaihim. Allah yana sa mutanen su cuce ka ne saboda kar ka karkata zuwa gare su. Bal ba haka ba, lil ilahi farkana, ka dawo ka karkata zuwa ga Allah. Daga lokacin da kaga ka dogara da wannan ya cuce ka, ka dogara da wannan ya cutar da kai, ka dogara da wannan ya cuce ka, to sai ka kai bari mu watsar da kowa kawai koma ga Allah. To abin da ake so kenan. Saboda wai idan ba haka ba to zaka karkata ka koma ga mutanen ne, sai ya zamana su ne ka dogara da su, alhali ba su ne abin dogara ba, Allah shi ne abin dogara. To sai Allah ya sa mutanen su yi ta cutanka, duk wanda kake ganin ka amince ma da kun haɗa hulɗa sai ya cutar da kai. To sai da kanka ka zo ka ce kai mutanen nan fa ba abin dogaro ba ne, sai ka koma ga Allah ko sai gane cewa Allah nan dai shine abin dogaro, kawai shine ya kamata a mu dogara da shi, saboda shi baya cuta. Na'am.
ولتصغي إليه أفئدة الذين لا يؤمنون بالآخرة وليرضوه وليقترفوا ما هم مقترفون.
Wal tasga ilai afidatul ladina la yu'minuna, kuma wallahi zukatan waɗanda ba su imani da Allah ba sai kaga suna karkata zuwa ga wannan zukhruful qawlin da shedan ke cuccusa musu ko abokin gaban nasu, sai ga zuciyar suna karkata zuwa gare shi. Saboda abin da kai ce a zamanin da muke ciki, wato ko me ka zo da shi na barna sai ka samu mabiya. Yau da za ka fito kawai ka ce kai Allah ne ana maka wahayi, wallahi sai ka samu wanda za su bi ka, za ka samu wanda za su yarda da kai suna bin ka. Yau da za ka fito kana cewa da aljanna da wuta duk ƙarya ne, tashin kiyama ƙarya ne, kai ka gano wani ilimi duk ba gaskiya ba ne, wallahi sai ka samu wanda za su bi ka, za ka samu. To shine da Allah ke gaya mana, walitasga ilaihi afidatul ladzina la yu'minuna bil akhirah, wanda ba su imani cewa za a tashi kiyama ba, akwai ranar lahira ba, sai ga suna karkata ga waɗannan gwalagwalan maganan wanda suke cuɗanye da ƙarya da ɓarna, sai ga sun karkata zuwa gare su. Yumiluna ila ma yumahu ada Allah, suna karkata zuwa ga abin da abokan gaban Allah nan suke cakuɗa musu. To wal yardahu, wai su yadda da su, wal yaktarfu, kuma su aikata ma muktarifuna, abin da za su aikata mina zunubi na zunubi. Fa yu'aqabu alaihi, Allah ya ce wallahi za a yi musu hukuba akai. Eh, za a yi musu hukuba akai. Jiya Ina duba Facebook, wani abin takaici, sai na ga wani malami wanda kwanaki can, ko in ce shekaru bara ne ko, ya faɗo ta magana aka yi ta cece kuce akai, wanda yake cewa baya neman taimakon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Eh, lambocin nan sai na gan shi yana magana. Eh, sai na gan shi jiya yana magana, yana cewa akan wani magana da ake yi tsakanin limamin babban masallaci Professor Makari, tsakanin shi da Rijiyar Lemu, akan magana hadisi ɗin nan, wanda magana ne na malamai, ba kowa kamata ya sa baki a kai ba. Illa iyaka ɗalibai kawai da sai mu tsaya mu ɗibi ilimin da ke fitowa daga ciki. Dama wani malami yana cewa idan kana so ka sami ilimi garaɓasa, to a samu malami da malami suna jayayya akan wata nukuda, to za ka sami ilimi garaɓasa. Saboda wannan zai dinga fito da hujjoji, wannan zai dinga fito da hujjoji, kawai sai kana ilimi kawai ana fito muku da ilimi ma. To sai na ji shi yana magana jiya, yana cewa a ai dama ya gaya ma mutane shi Makarin nan ma ya kamata sarkin musulmi ya cire shi a limancin masallacin nan. Kawai ya za a je a kawo musu wani ɗan dariƙa yana wani maganganu kaza kaza akan hadisai, har yana cewa akwai hadisan da ba za ka rantse da Allah cewa gaskiya ba ne. Kuma wannan gaskiya ne, ba duka hadisan musulmi sama ne suka tabbata daga manzon Allah ba, ba duka ba ne. Akwai da yawa, akwai hadisan da Yahudawa da kan suka cuccuso hadisai, suka cuccuso maganganu, suka ce hadisi ne. Eh, sosai kuwa. An yi wani kafiri da ya taɓa magana yake cewa bai san iyakan hadisai na ƙarya da ya cusa a cikin hadisan musulunci ba. Kuma ka ga ba an san su ba ne, balle ka ce da wannan da wannan da wannan ne. Yawa, eh, to dai faɗa wannan magana shine sai shi ya fito sai yake cewa dama na gaya muku su ba manzo Allah ne a gaban su ba, shehunan su ne a gaban su. Lokacin da na yi magana na ce ba na neman taimakon Inyasi, ba na neman taimakon Tijjani, ba na neman taimakon Abdulkadiri, har na kai ga manzon Allah. Kaga yana daɗa maimaitawa, yana nan akan bakan shi. Sun fito suna ta cece kuce, na ce musu na gaya muku ba manzon Allah suke karewa ba, shehunan suke karewa. To kaga ire-iren wannan maganan da yake yana ƙara tabbatarwa shi bai neman taimakon manzon Allah. Ba wai bai neman taimakonsa ba ne, su a ƙa'idan yaƙininsu da aƙidansu shine manzon Allah bai isa ya taimaki wani ba. Wannan shine kudurinsu wallahi, shine imaninsu. Dan ka samu waɗanda suke tsayawa gaddagar sukan ma faɗi su ce ai manzon Allah ya mutu bai da wani amfani. Mun manta ne farkon zuwan shi abin da suke cewa suke shi bai da bambanci da envelope. To idan aka baka wasiƙa envelope, in ka yaga envelope din, in ka cire wasiƙan, ai yadda envelope din kake yi. Haka suke cewa. To ka gani? To ire-iren waɗannan, to shine wannan abin da muke magana. Shine wannan abin da muke magana. Yawwa, maƙiya Allah suna tsantsanta maganganu sai su fito da gwalagwalan magana. Kana ganin wasu gwalagwalan magana ne na ilimi, amma maganganu ne wanda suke ɗauke da rikici, suke ɗauke da barna, suke ɗauke da ƙarya ko ta wani ɓangare. To kuma waɗanda ba su imani da ranar lahira ba, sai ka ga sun karkata zuciyarsu ba ka ga nan ba kunnuwa ma Allah ya ce ba, walitasga ilaihi afidatu yake. Zukata, in ko zuciya ta karkata zuwa ga abu, dama ko imanin, ai mun ce al-imanu itiqadun bil qalbi wa nutqun bil lisani wa amalun bil jawari. Shi imani kudircewa ne a zuciya, in zuciya ta kudirce sai baki ya furta, sai gabai su aikata. To haka imani take. To Allah yana gaya mana zuciyarsu ne take karkata zuwa ga abin. Afidatul ladzina la yu'minuna bil akhirati, wanda ba su imani da ranar lahira ba sai zuciyarsu ta karkata zuwa ga abin. Wal yardahu, sai su yarda da su. Wal yaktarfu, sai ga suna aikata mahum muktarfu na abin da su waɗannan ɗin suke aikatawa mina zunubi na zunubi. To Allah ya ce su aikata, su ta aikata zunubi, fa yu'aqabu alai, wallahi za musu hukuma kai. Ba wani zunubin da bawa zai aikata a nan duniya wai har ya ma Allah yawa, ya ce wai ya rasa yadda zai yi da kai don yawan zunubin ka, wallahi ba wannan zunubin, babu shi. Kamar yadda babu wani aikin lada da ɗan adam zai aikata a nan duniya Allah ya ce wannan aikin ladan ya mun yawa banda abin da zan saka maka, babu shi wallahi. Duk abin da mutum ka zo da shi, to Allah yana da abin da zai saka maka da shi a yalwace. In ya gama saka maka ma abin da ke wurin Allah ai ya gama da zai zama kaman ka tsoma allura ne a teku ka dago. Idan alluran nan ta ragu tekun nan, to shi ma abin da ke wurin Allah ya ragu. To kama haka abin yake. Allah ya sa mu dace. Na'am.
أفغير الله أبتغي حكما وهو الذي أنزل إليكم الكتاب مفصلا والذين آتيناهم الكتاب يعلمون أنه منزل من ربك بالحق فلا تكونن من الممترين.
Allah ce ya Rasulullah, ka gaya musu ka ce afa gairar lahi abtagi hakaman, wai wunin Allah ne zan riƙa a matsayin shine mai mun hukunci, wanda zai yi hukunci tsakanin ni da ku? Ga Allah kuna nufin nemi wani ne in ce shi zai mun hukunci tsakanin ni da ku, bayan Allah nan huwa allazi anzala ilaykum alkitaba, shine wanda ya saukar muku da littafi wannan alqur'ani mufassalan, mai bayani, wanda a ciki ya rarraba alhaqqu min albatili, ƙarya daban gaskiya daban, duk qur'ani nan ya rarrabe, ya raba ƙarya ya raba gaskiya. Walladina atinahum alkitaba, waɗanda muka ba su littafi, ana nufin Yahudawa da Nasara kenan, ka Abdullahi bin Sulami wa ashabu, kama Abdullahi bin Sulami. Shi wannan Abdullahi bin Sulami ba Yahude ne, amma ya musulunta ya kuma kyautata musulunci, yana daga cikin manya-manyan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To duk lokacin da Allah zai kawo misalin waɗanda suka yi imani daga cikin Ahlul kitabi, to zaka ga wannan Abdullahi bin Sulami din shi ake kawowa. To ire-iren su Allah ya ce ya alamuna, sun san cewa annahu munazzalun min rabbika, wannan Qur'anin wallahi daga Ubangijinka aka saukar da shi, daga Ubangijinka da aka saukar da shi bil haqqi, kuma da gaskiya. To da aka fala ta kuna min al-mumtarina, kar ka zama daga cikin masu kokonto, masu shakka fi a ciki. Na'am.
وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم.
Wata matkalimatu rabbika, kalmar Ubangijinka ta cika bil akami wal mawa'idi, da hukunce hukunce da alƙawura na azaba, yadda Allah ya riga ya faɗi nan tana nan, cewa duk wanda ya bi Allah to zai samu rahama, duk wanda ya ki bin Allah zai samu azaba. To ba wanda ya isa ya canza wannan abun, komai daɗewan zamani, duk duniya ba wanda isa ya ce ya canza wannan ka'idan, kalmar ta riga ta cika. Kuma sirkan wa adlan, kalma ce ta gaskiya kuma kalma ce ta adalci, so babu canji a cikin wannan. La mubaddala li kalimati, kaji Allah ma ya gaya maka ba wanda isa ya canza kalmar Allah, bai nakarin ya ce ya warware wani abu, aw khalafin ko ya ce ya saba wani abu. Allah ya ce kaza da to yanzu ba haka ba ne, kaza ne na canza, babu wanda ya sai wannan. Wa huwa samiu, Allah shine mai ji lima yuqalu, ga duk abin da ake faɗi, alimun, Allah masani ne bima yaf'alu, duk abin da wani aikata. Allah yana jin abin da muke faɗi, yana kallo, ya san duk abin da muka aikata. Na'am.
وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون.
Allah ce wa in tudi akthar man fil ardi, da za ka bi mafi yawan mutanen da ke doron ƙasa. Allah ce da za ka bi mafi yawan mutanen da ke doron ƙasa, to me yake nufi? A wata ayan can za ka jin Allah ya magana, za ka ji ya ce aksaruhum kafirun go, wai mafi yawan mutanen da ke doron ƙasa kafirai ne, mafi yawa. Yanzu da za a tace a tara mu wanda ke doron ƙasa gaba ɗaya, sai a tace a rabe tsakanin musulmi da kafirai, to za ka tarar cewa mu musulmin ba mu wuce ɗaya bisa hudun kafirin duniya ba, ba mu wuce ɗaya bisa huɗu ba. To shi sa ya ce aksara. To kuma me yasa ya zama aksar man fil ard kufarin? Me yasa ya zama mafi yawan wanda ke doron ƙasa kafirai ne? Me dalili? Dalilin ko shine saboda da Allah ya halicci wuta ya halicci aljanna, sai ya ma kowanne alƙawari ya ce zan cika ku kowanne, wali kullu wahidin minkum mil'uha, kowanne ɗaya daga cikin ku zan cika ta. To ita wuta ta fi aljanna hadama. Da haka duk abin da za a sa mata ba za ta cika ba, ba za ta ƙoshi ba. Za a zuba, a zuba, a zuba, ba za ta ƙoshi ba. Har duwatsu za a zuba, manya-manyan duwatsun nan da muke gani na duniya za a zuba cikin wuta. Amma in dai Allah zai tambaye ta halim talati, yaya kin cika yanzu? Ita kuma za ta ce halimin mazid, akwai ƙari ne? In dai Allah zai tambaye ta halim talati, to za kuma ta ce halimin mazid, akwai ƙari. Ita ba za ta ji kunyan wannan ba. So har wani hadisi manzo Allah yana faɗi yana cewa ba za ta taɓa cika ba sai Allah ya ɗora tafinsa na ƙudura a kanta, sannan za ta ji ta cika kamar za ta yi amma za ta dinga cewa kaɗu kaɗu, ya isa, ya isa, ya isa, ya isa. To shi sa wai nan Allah ya mata tanaji ne na abin da za a cika ta da shi da yawan gaske, har sun ninka na aljanna ma uku. Ba mu wuce ɗaya bisa hudun su kafirai ba. Da haka kawai zuba su za a dinga yi, zuba su za a dinga yi, zuba su za a dinga yi.
Sannan kuma shi faɗan wuta, mazaunin shi a wuta mazauni ne mai tsananin kunci, mazauni ne mai kunci, amma yana tattare da duk wani nau'i na bala'i da azaba. Shi kuma ɗan aljanna, za ka ji hadisi yana gaya maka inuwan bishiyan gidan ɗan aljanna, ka samu mahayin doki wanda yake ƙwararre ne wajen sukuwa, ka ba shi ingarman doki lafiyayye, shi kuma horarre wajen gudu, a sa shi ya hau dokin nan ya kura shi da gudu, sai ya tafiyan shekara 40 bai fita daga inuwa ɗaya ba na gidan mutum ɗaya ɗan aljanna. Mutum ɗaya. To kaga ko dole ne ya zama na cewa 'yan aljanna ba su da yawa kamar 'yan wuta, saboda irin wannan tafka tafkan wurare aka sai an tada juri da yawa yawa.
Ɗaya da faɗin duniya.
To ka gani, su ko 'yan wuta ana iya cewa nan ƙasa gida ne na wani ɗan wutan, saman shi gida ne, saman shi gida ne, saman shi haka haka a tafi. To shi wani ɗan aljanna ne a to an ce talakan na aljanna fa gidan shi fa kamar ya kai faɗin duniyan nan duka. Talakan ɗan aljanna ba.
Talaka kenan.
Eh, talaka kenan aljanna.
Mai ɗan dama dama.
Eh, duniya gaba ɗaya, ba Najeriya ba fa. Ba fa Najeriya ba, duniya. Wanda Najeriya nan sai ka gama rayuwarka ma baka san wani wurin ba.
A nan mu kuma ka je wani wajen
To local government ɗinka ma har sai ka rasu wallahi baka je wani wurin ba.
Wannan gaskiya.
Eh, a karamar hukumar To ka gani.
Ga su nan da yawa.
To shi sa kamar yadda nake faɗi ne ɗazu, waɗannan abubuwan kawai idan ka kalle su ya isa ka sallama wa Allah. Wallahi ya isa ka sallama wa Allah gaba ki ɗaya. Kuma ma wai nan fa Allah ya ce mai wai inna natil ardan nanqusha min atrafiha. Ai kasan yanzu ma wai ana dan rage ta ne ba, ana rage ta ne ta gefe, ana dan tattaro ta, ana takura ta, ana takura ta, ana takura ta. Kuma da zaka lura da kyau zaka gane hakan. Lokacin muna yara akwai wurin da na sani lokacin muna wasa muna gada, za ka yi iyaka gudun ka wurin ka je ka dawo sai ka gaji. Amma yanzu wurin wallahi wurin bai ma isa gina daki guda ɗaya ba, sai ka rasa ya aka wurin ya takure zama haka. To magana Allah ne, inna natil ard nanqusaha min atrafiha, ya ce kasan muna nan muna ta rage ta, muna tauye ta, muna matse ta, muna tattaro ta. To in Allah ya faɗa haka kaga dole hakan ne yake faruwa. Eh, mala'ika guda ɗaya ma Allah ya aiko shi wurin ƙasa za ta yi mishi rigima. Ai mun ce taro ta yi, da ya taro ta ya matso ta sai ta zama kamar akushi a gaban mai cin abinci. Duk duniyan ba sai ta zama kamar akushi. Ya ce mata Allah ne zai aiko ni zaki min shirme? Ya ce ba abin da ya dame ni, Allah ne aiko ni. To balle kuma Allah to balle mala'ika fa kenan, balle Allah subhanahu wataala. Ya ishe min ishara abin da aka yi wa mutanen Annabi Ludu. Mala'iku ba aka aika kwata kwata mutum huɗu fa, mala'iku huɗu fa. Kowa aka ce ku je ku kaddamar mu mutanen ƙasar Annabi Ludu, aika mutanen aikata, ashabul aikata ko?
Me sunan ƙasar Libya yanzu haka?
Yanzu mun ai wurin ba ƙasa ba ne, wurin kawai tantagaryen fili ne, tsibiri ne, ko ciyawa bai tsiro a wurin, ko ciyawa bai tsiro a wurin saboda bala'i. To mala'ikun nan fa da suka je ƙasan fa ka duba ƙasa guda ne fa, ba wai gari guda ba, ƙasa guda kawai rabuwa suka yi. Wannan ya je ta ƙarshen ƙasan ta gabas, wannan ya je ta yamma, wannan ta kudu, wannan ta arewa. Kawai wannan ya soka fiffiken shi a nan, wannan ya soka, wancan ya soka, wannan ya soka, kawai suka ɗago ta gaba ɗaya. Suka ɗago ta gaba ɗaya. An ce sai ta kai matakin da mala'ikun da suke sama ta ɗaya suna jin kukan zakaran ƙasan, kukan zakarun ƙasan. Saboda kusa ka ji fa mala'ika tun daga ƙasa ya ɗaga ƙasa yadda ta kusa sama. Daga nan zuwa sama ta ɗaya tafiyan shekara 500 ne. Kuma tafiyan kar ka ɗauka irin tafiyan mota ko tafiyan jirgin sama, a tafiyan haske ake nufi. Tafiyan haske, ka san tafiyan haske ba kamar kowane irin tafiya ba ne. To tafiyan shekara 500 ne. Amma da mala'iku suka ɗaga ta sai da suka zo ga su ga saman, har mala'ikun sama ta ɗaya suna jin kukan zakarin ƙasan. Suna mamaki yaya sama ne aka yi ƙasa ƙasa da ita ko ƙasa ne aka yi sama da ita. Daga nan nan inda aka ɗagen aka yi makasa ruwan wuta, sannan aka kifo su yadda mai waina take yi. Ana kife su su aka sake bin su da ruwan wuta. So kawai ƙasan gaba ɗaya aka yi disable ɗinta, ta zama pastorless ko ba ta tsirar da komai yanzu. Ba ka da wani taki a duniya da za ka samu ƙasar nan ta tsirar da wani abu, babu wannan.
Shi sa Allah yake cewa, yake ce makafirai, fasiru fil ardi fanzuru kaifa kana aqibatul mukazzibin. Ku yawo a doron ƙasa mana ku ga yadda muka azabtar da masu karyatawa. Ga su nan gidajen su yana ne, ya ce yana ga mutanen Makka, ya ce kuna wucewa a tafiye-tafiyen ku na kasuwanci a garu, kuna wuce garuruwan su. Ga ta nan kawai wahiya khawiyatun ala urusha, ba kowa, amma ga alamun garin nan da nan an yi gari, sai a ce muku ai mutanen gari kaza ne. Ga wata ran lokacin na kasuwa sosai, wata rana daga Ilori na loda mai fetur zan kai Yawuri. Ban taba zuwa Yawurin ba. Muna tafiya aka haɗa da wani escort. Idan muka je gari sai ce mun, dama kuma lokacin ni mai son waƙan Gambu ne, sai ce mun, ka tuna wani babban ɓarawo da Gambu ke mai waƙa? Na ce eh. Sai ce to kaga garin sana. In muka wuce ya ce ka tuna kaza kaza, to kaga garin sana. Kawai sai ya sa ciki ne ya ɗori ruwa. Ya ce mun ai da garin nan babu ranar duniyan da ba za a yi fashi a hanyar nan so 10 ba, baka isa ka wuce nan lafiya ba. Yana tafiyan muna magana nan yana bani tsoro, saboda a lokacin na ɗauke da kaya ne na wajen kusan miliyan 10. Muka je kuma aka sai da kayan da aka ba mu kuɗin, muka kullo su a buhu. Eh, muka sake biyo hanyar nan da daddare. Wallahi ni dan tun da muka kamo hanya baki na bai shiru da addu'o'i ba, sai da na ga wani dawo da lafiya lafiya. To irin wannan ne wanda yayi ɓanna, kana ganin girman ɓannan da mutum yayi, kawai sai a zo wai yau ka zo sai a ce maka kaga garin su nan, wanda yayi kaza da kazan nan, eh nan ne fa garin su. To kama haka ne ba, to kaga dole hankalin ka ya tashi. To su kafiran zamanin manzo Allah fa suna wuce garuruwan waɗannan, gashi nan suna gani. Kasan annabi Lutin aka ce ai baka saka wuce ta kusa kusa da kasan ba, za ka ji wani huci take kawai na bala'i na zafi, tana huci ya dai daga nesa kawai a ce maka gaganta can, kaga wurin kawai jajawur, kasan wurin kawai jan gargari, babu komai a ciki. To haka abin yake. To Allah ya ce in wa in tudi aksar man fil ardi, in ka bi mafi yawan wanda ke doron kasa, ana nufin kafirai kenan. To ya dullu ka batar da kai za su yi an sabilillahi, ga barin hanyar Allah, ma'ana addinin Allah. Ba za su bari ka ba addinin Allah ba. In ya tabi'una illa zanna, su kuma fa ba abin da suke bi sai zato, ba su da yaƙini akan abin da suke bauta ma shine gaskiya, su zato ne, su gaba ɗaya tafiyansu akan zato ne kawai. Kuma ana cewa azzannu zambun walau kana haƙun, shi zato wai zunubi ne ko da ya zamo gaskiya. To su gaba ɗaya rayuwarsu akan zato ne. In ya tabi'una illa zanna fi mujadalatihim, cikin jayayyansu da suke da kai ya Rasulullahi, a fi amrul maitata, cikin al'amarin matacce, zaka yi suna cewa ma qatalallahu a haqqu an takuluhu min ma qataltum. Su wai a wurinsu wai ka ci mushe ya fi ka ci wanda ka yanka. Aka tambaye su me hujja, suka ce wannan fa Allah ne ya kashe, wannan kuma kai ka kashe, da haka wanda Allah ya kashe ai shi ya fi cancanta a ci, ba wanda kai ka kashe da kanka ba. To kaga su zato ne kenan, ba ilimi ba ne abin. Yawwa, su zato ne suke bi. Abin da suka kasa fahimta, shi wannan yankawan ka bi umarnin Allah ne. Ai Allah ne ya ce baka yi ba, kai ne da kanka ka kirkira yankan ba, ba kai da kanka ka kirkira ba, Allah ne ya ce ka yi. To bin umarnin Allah yana da lada da natijan shi na musamman. Sannan kuma sai ya gaya maka wannan yankawan shine halattan abin, ya halatta abin. Amma idan ya mutu da kanshi to ya zama mushe, da haka ba za ka ci wannan ba. To su suka ce su ba su yarda da wannan ba, ai wanda Allah ya kashe shi ya kamata a ci, ba wanda kai ka kashe da kanka ba. Allah ya ce wa inhum illa yakhrusun, ai abin da suke kawai su ƙarya suke fi zalika, cikin wannan kintace suke yi. Eh, sukan kintata ne, sai su kintace abu kawai su faɗa. Na'am, inna rabbaka.
إن ربك هو أعلم من يضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
Allah ya ce inna rabbaka, Ubangijinka, huwa alamu, shine mafi sanin da yafi sanin man yudullu an sabili, wanda ya bata ga barin hanyar Allah. Nan wannan ayan ta isa hujja ya zama na kai dan adam a duniya kar ka yadda ka ce wani batacce ne, balle har ka ce wani mushriki ne, wani kafiri ne, wani dan wuta ne. Baka da hujjar da zaka faɗi wannan. Saboda misali in ka faɗi wannan, kamar kai ka tsarkake kanka kenan, kana ganin a kai kana kan daidai, kai dan aljanna ne, da haka kana gane wanda ba dan aljanna ba kenan. Bayan ga ayan Qur'ani tana gaya mana cewa inda rabbaka huwa a'lamu, a'lamu shine mafi sani, shine mafi sani, ba wani wanda ya san waye batacce sai Allah. Mai Misbahu Saliku yana faɗi yana cewa wa man yamut wa lam yatub an wuzrihi fawwid ila Allah jami'i amrihi la bil azabi lil musii yuqtahu wal kufru wa takhlidu anhu yumna'u. Yace wai idan mutum yana aikata zunubi ya ki barin zunubin har ya mutu, ya ce to kar ka yadda ka ce wai dan wuta ne. Fawwid ila Allah jami'i amrihi, kawai ka fawwala wa Allah lamarinsa, domin shi Allah bai sha masa kai bai ya mutu yana zunubin kuma Allah ya ce na yafe maka. Ba ruwan Allah, sai iya yin wannan, ya tara zunubin da yawa da yawa, sai Allah ya ce mishi kai na yafe maka, je ka. Ba ruwan Allah da wannan, bai shafe shi ba. Dan ya taba cewa dan adam da zaka zo mun duk duniyan nan ka cika ta dam zunubinka ne, ka cika duniya dam da zunubinka. Yace sai ka zo mun baka bauta ma wani tare da ni ba, baka kuma bauta ma wani bayan ni ba, ma'ana baka yi shirka ba. Yace to wallahi zan iya gafarta maka dukkan zunuban nan, kuma in na gafartan ba zan barka haka kawai ba, sai in maye gurbin yawan zunuban da yawan lada. Allah ya ce kuma wallahi wannan din ne ko damuna ba zai ba. In ji Allah ya ce ko damuna ba zai ba, ba ma zan ɗauka na yi wani abu ba. Cikin duniyan nan fa, ba cikin nan garin ba, duk duniyan nan a ce ka cika ta da zunubi tun daga ƙasa har sama. Allah ce na ga dama sai in share sun ce na yafe maka, kuma sai in cika maka su da lada, cika maka duniyan da lada, in ce naka ne duka kai kaɗai. To Allah ya ce Ubangijinka shine kaɗai ya san waye batacce wanda ya bata gabar hanyar sa, wa huwa alam bil mutadin, shi ya san kuma wane ne shiryayye. Fa yujazi kullum minhum, da aka je saka ma kowanne daga cikin su da abin da ya aikata. Za mu kara ne?
Sai tsakaninmu da sun da nisa.
A da nisa ai ba za a kai su ne ba ne mutum. Ta? Na? Sai mu ta daga fakulu kawai.
Ai, a tashi a nan ƙoƙari ko?
Na? Eh, fakulu min ma zikir sunna. Sai mu tashi a nan. Wannan ka faɗi.
Malamai ana ƙara sanin neman sani akan batun maganan tarar da mutum yana sallah, sallan za ka ɗaura azahar ko shi zai yi la'asar sai ka ɗaura akan wanda wani abu mutane sun ce suna neman ƙarin bayani saboda wasu.
Na. Eh. Wato wani zamani ne muka zo kullum ana jefa mutane ne suke rikici kuma ta hanyar addininsu. Wallahi yahudanci ne yake shigowa cikin musulunci yake wannan. Ana cewa wai.